Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana musulmi, ga wani hadisi mai ban mamaki, amma sai in ka san ma'anai. Ka je kai karatu. Wannan lokacin tsintuwa ya huce. To abin da kuke yi bara, kuma kusan har abada ba za ku zama masu arziki ba. Don saboda haka ka tashi ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ka ɗauki gatari ka je cikin daji ka yau itace ka zo ka saida, ya yi maka alheri. Mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan ya ji tsawa? To ku je ku karanta ku gani. To ni abin da nake so yi magana a kan shi shine nahawu. Ya ce la, menene ma'anar la? Kun gani kenan yaushe la take? Shin la tana kafin ya yi haske ko kafin ya alƙalami? Wato tare da shi kenan. Kuma ƙabala fa, ya ce ƙabala zalika. Me kenan yake nufi ƙabala zalika? To abin da muke ce maku ‘yan uwana musulmi, gundu ake baku akan addinin nan. Su ma kansu ba su yi karatun ba, ba su maimaita ba, balle su fahimta, su yi amfani da hankali, su hana kansu azaba kafin su hana ku. To uwana musulmi, ba wata gafara Allah subhanahu wa ta'ala. Dan ya ce la, la, sai kuma ce kuma ƙabala. Ku je ku yi karatu. Assalamu alaikum.